Agola, babi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haka su Hajjo suka koma ɗakinta suna kuka. Falak ta ce, shikenan yanzu Umma, haka za mu yi ta zama, kawu ya ci bulus kenan. Hajjo ta ce, ina so kada ki ɗaga hankalinki, mu yi haƙuri, komai yayi farko zai yi ƙarshe. Insha Allahu ba za mu dawwama a haka ba. Tashi ta yi ta ɗauko duk wasu takardun Falak da zinarinta da na Falak, ta ciro jakarta ta saka su a ciki, ta maida su a ƙugunta. Falak ta ce, Umma, me yasa kika ɗaure su a nan? Ta ce, insha Allahu za mu fita daga gidan nan. Ko ni ban fita ba, ke za ki fita. Na san waɗannan kayan za su yi miki amfani. Falak ta ce, Umma, ki daina faɗar haka. Idan har kina gidan nan, to tare za mu zauna. Tashi suka yi suka ɗauro alwala suka fara nafila. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya. Kullum Hajjo ita da Falak za su yi ma ƙattun Allah girki. Hajjo ta hana Falak zuwa makaranta saboda harin da yaran kawu suka taɓa kawo mata ranar da ta dawo Islamiyya. Kullum kawu cikin ƙirga watanni yake. A lokacin har Hajjo ta gama iddar ta bai sani ba, dan shi ƙirgan shekara yake yi. Ita kuma ta ƙi ta faɗa mishi. Ko ɗan kunne ta ƙi sakawa don ba ta so ya gane ta. Kullum cikin tunanin hanyar da za su gudu take. Amma ina, kawu ya sa musu matakan tsaro. A ranar da Bashir ya cika wata 5 da mutuwa, a ranar su kawu suka fita wani aiki da daddare, suka bar mutum ɗaya domin ya yi gadin su Hajjo. Jangwal ya ce, Oga, kana ganin babu matsala a bar mutum ɗaya? Kawu ya ce, a yanzu Hajjo ta haƙura da zaman gidan nan. Ta san idan ta tafi ma ba ta da gurin zuwa. Kada ka damu, mu je kawai. Bayan tafiyarsu da awa ɗaya, Hajjo ta leƙa, murna ce ta kama ta ganin mai gadin yana bacci. Komawa ta yi ta ɗauko wani ƙarfe, ta zo kusa da shi, ta dage ƙarfen ta kwaɗa mishi a kai. Nan take ya yi ƙara ya faɗi a sume. Komawa ta yi ta ce ma Falak ta ɗauko hijabinta, ta kama mata hannunta suka fita suka fara gudu. A lokacin da su kawu suka dawo, a sume suka sami mai gadin. Cikin sauri ya shiga cikin gidan, babu inda bai duba ba, amma bai gansu ba. Fusata yayi ya fito, a lokacin har mai gadi ya sha ruwa ya farfaɗo. Shaƙo shi kawu yayi ya ce, suna ina? Mai gadi yana zare ido ya ce, wallahi ni ma ina kwance na ji saukar wani ƙarfe, ban ƙara sanin inda kaina yake ba sai yanzu. Kawu ya ce, ku fita, na san duk inda suke, ba su yi nisa ba, ku kamo man su. Ka ji labarina Alhaji, kuma ina mai tabbatar maka babu ƙarya ko ɗaya a cikin labarin da na baka. Idan har ƙarya nake maka, kada Allah ya mun. Saurin rufe mata baki yayi yana mai girgiza mata kai. Shi kanshi hawaye ne suke fita a cikin idon shi. Hannun shi ya cire ya ce, wallahi Hajjo, na yarda da ke 100%. Baki yi kama da marar gaskiya ba. Haƙiƙa labarin ki abu ne mai girgizawa. Dole duk wani mai imani ya tausaya muku. Lallai kun ga rayuwa wadda ba duka mutum ba ne zai iya ɗaukar ƙaddarar da Allah ya ɗora maku. Na yi alƙawarin riƙe ku bisa gaskiya da amana. Hajjo, ina son in faɗa miki wata magana, sai dai ina tsoron ki min wata fassara, ko kuma ki ce saboda na taimake ku ne yasa zan ce haka. Hajjo ta goge idonta ta ce, wallahi babu abin da zaka nema a gurina ban yi maka shi ba. Ka faɗi abin da ke ranka. Shiru yayi, sannan ya ɗago kai yana kallon ta. Ya ce, Hajjo, ba zan iya ɓoye miki ba. A gaskiya tun bayan shigowar mu gidan nan na ɗora idona a kanki. Allah ya saka min son ki a raina. Idan har za ki amince da ni, a shirye nake da na aure ki kuma in riƙe Falak tamkar ɗiyata. Matata ɗaya Zara da yarana biyu mata, Jidda da Jalila. Ina ganin Jalila za su zo sa'anni da Falak. Murmushi take yi kanta a ƙasa har ya gama bayanin shi. Ya ce, Hajjo, kin yi shiru baki ce komai ba. Kada ki damu idan har baki da ra'ayin aure yanzu. Na amince zan zamo yayanki kuma mahaifin Falak. Wallahi babu damuwa. Kai ta ɗago ta ce, ba komai Alhaji. Ina so ka bari zuwa gobe zan yi shawara da Falak. Murmushi yayi ya ce, ba damuwa. Allah ya kai mu goben. Ki je ki kwanta, dare yayi. Na tsare ki, ni kam yau babu barci. Ta ce, saboda mene? Ya ce, yau kam ai buzu zan hau neman sa'ar gobe. Dariya ta yi ta shige ɗaki. Murmushi yayi ya kwanta bisa kujera. Haka nan yake jin wani farin ciki yana shigar shi.
Godiya kawai yake yi wa Allah da ya bashi ikon taimakon su Hajjo.
Washegari da safe, bayan sun yi sallah suka yi wanka. A nan Hajjo ta kalli Falak ta faɗa mata duk yanda suka yi da Alhajin da ya taimake su. Murmushi Falak ta yi ta ce, "Wallahi Umma ki amince mashi. Kin ga za mu yi nesa da su kawu, ba za su taɓa tsammanin muna Kaduna ba. Kin ga hankalinmu zai kwanta sosai." Hajjo ta ce, "Falak, amma fa yana da mata hada yara biyu. Ina tsoron tashin hankali." Falak ta ce, "Umma, kowa fa da halin shi zai zauna. Mu dai mu yi ƙoƙarin zama da duk wanda Allah ya haɗa mu zama da shi tsakaninmu da Allah." Hajjo ta ce, "Haka ne, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi." Fita suka yi a falo suka sami Alhaji har ya dawo daga cikin gari ya kawo musu abin karyawa. Bayan sun gaisa Alhaji ya miƙa musu abincinsu, shi ma ya ja nashi suka fara ci. Falak ta fara tashi ta koma ɗaki. Kamar jira yake yi ya sauko ƙasa. Ya ce, "Hajjo, wallahi ban yi bacci ba jiya. Amsar ki kawai nake jira." Fuskar ta ta rufe da hijabinta tana murmushi. Ya ce, "Kin amince?" Kai ta ɗaga mishi. Godiya sosai ya yi mata. Ya ce su fito su kama hanya. Zara ce take ta faman gyara gida saboda mai gidanta zai dawo. Jalila da mai aikin su Mairo suna kicin suna haɗa masa abinci. Jidda kuma tana ɗakin su tana wanke banɗakunan gida. Misalin ƙarfe 2 na rana kowa ya shirya suna jiran zuwan Alhaji. Jidda ta ce, "Wallahi na ƙosa Daddy ya dawo. Na san zai mana tsaraba sosai." Zara ta yi murmushi ta ce, "Ai kun san kowace tafiya idan Alhaji ya yi, tsaraba ta ta fi ta kowa girma." Jalila ta ce, "Kai Umma, yau dai tamu sai ta fi taki tsoka." Dariya suka saka dukansu. A nan suka ji ƙarar buɗe gate. Da gudu suka fita domin taro shi. Zara ta shige ɗaki domin ƙara gyarawa. Mamaki ne ya kama su ganin daddyn su da wasu mata. Haka dai suka yi masa sannu da zuwa suna kallon su Falak. Jidda a ranta ta ce, "Kai, amma dai waɗannan suna da kyau." Tsayawa suka yi domin karɓo tsaraba. Sai sannan Alhaji ya tuna bai yi musu tsaraba ba saboda tsabar farin cikin amincewar Hajjo. Alhaji ya ce,
Ya ce, "Mu shiga ciki, yau babu tsarabar ci sai dai ta mutane." Ciki suka wuce, kowa da irin abin da yake rayawa a ranshi. Da sallama suka shiga cikin gidan. Cike da sauri Zara ta fito, ta yi kyau sai ƙamshi take. Zuwa ta yi ta rungume mai gidanta tana dariya. Shi ma dariyar yake yi. Jan shi ta yi zuwa ɗaki. Su Hajjo suna tsaye bakin ƙofa. Jalila ce ta ja su zuwa wani ɗaki. Banɗaki ta nuna musu, sannan ta shimfiɗa musu abin sallah. Ta fita domin kawo musu abinci da ruwa. Bayan sun yi sallah suka ci abincin da Jalila ta kawo musu. A tare suka fito bayan ya yi wanka. Ya fito cin abinci. Zuba mishi ta fara yi. Saurin tashi yayi yana kiran Jidda da Jalila. Bayan sun zo ya ce, Ina baƙin da na zo da su?" Jalila ta ce, "Suna ɗakin baƙi, sun yi sallah suna cin abinci." Ajiyar zuciya yayi ya ce, "Yauwa Jalila, na gode." Yamutsa fuska Zara ta yi ta ce, "Alhaji, wane irin baƙi ne suka shigo min gida ban san da zuwansu ba?" Zama yayi ya fara cin abincin shi yana murmushi. Zama ta yi kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Ina magana amma ka yi shiru. Haba Hajiya, ai ko menene kin bar ni in gama cin abinci ko?" Zaune suke a falo su duka, a yayin da su Hajjo suke zaune ƙasa.
Zara sai cika take tana batsewa. Hajje duk jikinta ya fara sanyi ganin irin kallon da Zara take yi musu. Kai ko gaisuwarsu da ƙyar ta amsa. Dama dama Zara ba ta son mutane, bare kuma da ta ga kyawawan mutane sun zo tare da mijinta. Gyaran murya Alhaji ya yi, a nan ya yi musu bayani akan su Hajjo, har labarinsu sai da ya ba su. Jalila sai kuka take yi, gaba ɗaya tausayinsu ya kama ta. Jidda da Zara kuwa yatsuna fuska suka yi. Zuciyar Zara kamar za ta fashe don haushi. Alhaji ya ce, "Saboda haka na kawo su gidan nan, ina fatan kuma za ku riƙe su tamkar 'yan uwanku." Zara ta ce, "Don Allah dakata, ka yi mani bayanin yadda zan fahimta. Idan ma masu aiki ne ka kawo min, ni ba ni da buƙatar su. Ina da mai aiki. Don gaskiya waɗannan ba za su zauna min a gida ba. Idan ma taimakon su za ka yi, ka ba su kuɗi su kama gabansu." Murmushi Alhaji ya yi ya ce, "Zara, ai baki tsaya kika gama jin abin da zan ce ba ko? Kin rufe ni da faɗa kamar kin sami wata Jidda ko Jalila. Kuma don rashin mutunci A gaban mutane zaki rufe ido kina faɗa min abin da kika ga dama? Ina fatan a cikin bayani na da na yi baki ji na ce zan ijiye su a gidanki ba. A gidana na ce zan ijiye su ko? Don haka ki kula da kalamanki. Kuma wannan da kike gani Hajjo, insha Allahu cikin satin nan za a ɗaura mana aure. Falak kuma zan riƙe ta kamar yadda zan riƙe Jalila ko Jidda. Bana son in ƙara jin wata magana kuma Jidda ku kiyaye. Don haka wancan fat ɗin a can za su zauna. Ban ce ku haɗa girki ba, kowa nashi zai yi. Abin da nake so a samu zaman lafiya a cikin gidana. Kin fi kowa sanin halina, bana son tashin hankali. A hakan yasa ba mu taɓa samun saɓani ni da ke ba sai yanzu. Don haka ki kiyaye. Jalila, ga key ɗin wancan fat ɗin nan, zan yi magana da mai gadi, ku je ke da Mairo ku tsaya ya gyara. Idan na fita zan kawo kaya a zuba a ciki, don yau nake so su koma. Murmushi ta yi ta ce, an gama Daddy. Tashi yayi ya ce, Hajjo ku taso mu je. Fita suka yi suka shiga mota, kasuwa ya nufa da su. Wani irin zafafan hawaye ne suka shiga zarya a fuskar Zara. Tunda take da Alhaji bai taɓa yi mata ko da tsawa ba ce bare faɗa. Amma yau gashi saboda wasu banzaye yana faɗi mata maganganu. Jidda ta matso kusa da ita ta ce, haba Ummi, me yasa saboda wannan maganar zaki ɗaga hankalinki? Tunda na taso a gidan nan ban taɓa ganin kukanki ba sai yau. Ta ya ma za a yi in so waɗannan mutanen masu kama da aljanu? Wallahi Umma kin fi ƙarfin yin kishi da Fillo. Ki ƙyale su, zaman gidan nan sai ya gagare su. Na so a ce a cikin fat ɗinmu za su zauna, wallahi da mun samu masu aiki kuwa. Amma ba komai, idan sun san wata bata san wata ba. Jalila ta ce, haba yaya Jidda, da bakinki kike faɗin wannan maganar? Kada ki manta fa su ma mutane ne kamar kowa, kuma ko ba komai duk abin da Daddy ya kawo gidan nan ai ya kamata mu ɗauke shi da daraja. Kuma ai saukar marin da ta ji ne ya hana ta ƙarasa maganar da take yi. Zara ta ce, dama ba tun yau ba, na san baki da kishi a kaina. Na ɗauka ku ne masu goya min baya a duk halin da nake ciki, amma sai gashi da bakinki kike faɗin wannan maganar. Wallahi idan kina so mu shirya ki fita a harkar waɗannan mutanen, idan ba haka ba kuma za mu sa ƙafar wando ɗaya da ke. Tashi ta yi ta shige ɗaki ta ci gaba da kuka. A duniya babu abin da ta tsana kamar kishiya. Sai yanzu take ganin wautarta na rashin mallake Alhaji. Mallake Alhaji. Tuntuni da ta biye wa shawarar Karima. Gashi nan duk irin kissar da take yi mashi bai hana ta yi mata kishiya ba. Lallai wannan tafiya ni aka yi mawa, kuma na samu tsaraba mai tsoka. Amma wallahi duk yanda zan yi matar nan ba za ta daɗe a gidana ba. Kafin su dawo har an gama gyara fat ɗinsu. Masu kaya sun kawo an saka a ciki. Komai ya yi daidai tun daga labulaye, kujeru, gadaje da kayan kicin, babu abin da ba a sa ba. Ɗakin Falak kaɗai ya isa ya burge ku. Komai na buƙata sai da aka saka a ciki. Sannan direba ya shigo da kayan abinci ya saka a sto, ya kulle gidan ya tafi. Sai yamma suka gama siyayyan lefe sosai ya haɗa mata. Ita ma Falak babu abin da bai saya mata ba. Hajji har kuka ta yi saboda murna. Gidan abokin shi ya wuce da su. A nan ya yi mishi bayanin komai. Matar shi Zainab mace ce mai kirki, ta tausaya musu sosai. Alhaji ya ce, ina so ku je mu je gurin telanta domin a bashi ɗinki. Nan da wuri nake son su. Faruk ya ce, ba komai, ɗauko hijabin ki mu je, ni ma in yi rakiya. Abokina, ka ce nan da kwana 5 za ka angwance. Lallai wannan tafiya ta yi riba. Sai da ya gwada su sannan Alhaji ya bashi kuɗin ɗinkin shi ya ce nan da kwana 2 a zo a karɓi kala 5 na amarya, kala 3 na Falak, zai yi ƙoƙarin ƙara wasu kafin biki. Idan ya so sauran zuwa bayan biki sai a zo a karɓa. Godiya sosai suka yi mishi suka tafi. Ba su ne suka koma gida ba sai ƙarfe 7 na dare. Makulli ya amsa gurin direba suka nufi fat ɗinsu ya buɗe. Mamaki ne ya kama su ganin irin kayan da aka zuba a gidan, duk da ba baƙi ba ne game da ganin irin kayan, amma sun ji daɗi sosai. Bayan sun zauna, Hajjo ta ce, Alhaji, ban san da wani irin baki zan maka godiya ba. Ka gama mana komai a rayuwa. Sai dai ina roƙon Allah ya ba mu ikon saka maka da mafificin alkhairin da ka yi mana. Murmushi yayi ya ce, Hajjo, ba sai kin gode min ba, domin kin gama min komai tunda kika amsa za ki aure ni. Ni ma Allah ya bani ikon kamanta gaskiya a tsakaninku.
Abin da nake so da ke, ki kasance mai haƙuri. Bana son tashin hankali, kuma na san baki da shi. Ki yi haƙuri da duk abin da zaki gani daga gurin Zara. Na sani sarai bata da son mutane, shi yasa ma na aje ku a nan. Ko da bani da wannan part ɗin, ba zan iya haɗa ku a gida ɗaya ba. Don haka ku yi haƙuri da su. Kuma insha Allah bayan biki Falak zaki ci gaba da zuwa makarantar su Jalila. Na san aji ɗaya za a saka ku tunda kin ce SS2. To masu.